Me za ka ce wa Sarki na Ƙala?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni a matsayina na Usaini ne ba san kiran mafarautan jihar Kano gaba ɗaya. Umarin na Ƙala gaskiya ya cika gwarzo.
Gaskiya ne.
Ya cika mu yaba masa. Domin mutum ne jarumi mai ƙoƙari, mai kuma baiwa magoya bayansa haƙƙinsu. Saboda haka Umarin na Ƙala, mu tsakaninmu da yi sai dai mu ta luƙa masa addu'a. Albarka Annabi da Alƙur'ani. Allah isa yi zamanin sa lafiya, ya gama lafiya, kamar idda magabatansa su Baba Sa'adu Wali suka yi lafiya suka gama lafiya, irin su Bawa Na Gaje suka yi lafiya suka gama lafiya, su Sani Bani, su Batura Malam Sani, su Umar MT, su Dan Babu masu ragon layya, duk wayannan mutane da yawa da yawa da yawan su, shugabanninmu mabarauta su Ibrahim Libudi, to duk su a wani taron sun yi zamani, sun yi ƙaura, sun tafi lahira asiri a rufe. To Umaru na Ƙala shi ma muna masa addu'a tare da mu gabaki ɗayan mu, Allah isa mu yi namu zamanin lafiya mu gama lafiya. Kuma mabarauta, ni a matsayina na san tsiran ku, to ni ai ban isa fito cikin mabarauta daga ɗan yaɗa ba, a'a, ni matar ku ce kuma ni yaron ku ne.
Ne su kawo ma.
Sai to ai haka Allah ya kadarta.
Gaskiya ne.
Ni kamar kai ne kake matsayin ɗan jaridan nan, to mu ma mu ne yan jaridun mafarauta a gurin taro, biki ko farauta. To saboda haka ina ba ƴan uwana mafarauta, dan Allah dan Annabi a yi biyayya, a daina zuwa wajen sha'ani da tsatsa a zuci.
Gaskiya ne. Kowa zai da zuciya ɗaya.
Kowa zo da zuciya ɗaya. Duk mutumin da ka sani ya tara taro, to ba ya tara don a ci mutuncin wani ba ne. Ya tara ne don a raha, a gaggaisa da jama'a.
Kalli abin da ke
Domin wani sai ku ya kada biyar ku haɗu da shi ba. Amma lokaci ɗaya yanzu kamar wannan taron da ake yau a garin Malam Gidan Shagari, wallahi wani kun ƙarfin an fi ƙarfin shekara 5 ba a haɗu da shi ba. Amma yau ga an haɗu ana ta gaggaisa. To dan Allah dan Annabi a rage fushi kuma a yi biyayya, a yi biyayya. Ba a san mabarauci da mutunci ba, saboda duk abin da ka sani a cikin mabarauta muna da shi. Ka ga wannan farauta, to ba abar banza bace, ba kuma abar wasa bace, ba kuma abu a mata kallon wofi bace. Domin a cikin mabarauta muna da alƙalai, a cikin mabarauta muna da sojoji, a cikin mabarauta muna da immigration, a cikin mabarauta muna da DPO DPO, muna da hakimai, muna da dakatai, muna da masu unguwanni, muna da daraktoci daraktoci, wallahi muna da alaramomi alaramomi. Saboda haka Ta haɗa komai farauta.
haɗa komai kenan.
Saboda haka farauta ba cin mutunci bace, yawwa, ba cin mutunci bace.
Usman Nefa, a cikin 'yan sakan sakan, ban san ko akwai kiran da za ka yi ga abokan sana'ar ka ba maroƙa.
To ni kiran da zan akan ƴan uwana maroƙa, kullum halin ina ga ƴan uwana waɗanda na fi da waɗanda suka fi ni da waɗanda ban kai su ba, a yi adalci. A yi adalci daga kan ƴan iyayenmu makaɗa zuwa kan maroƙa, mu yi adalci. Kuma shi maroƙi yana da laifi, ba da laifi. Laifin wani maroƙin ba ya yiwuwa a ce kai ne mutum yake zuwa gidanka idan sha'anin arziki kama ya ci arziki, a masa duk abin da za a masa na rayuwa don ƙauna ba don tsoro ba, amma sai larura ta kama ka, maroƙi ba zai je ya duba ka ba. Sai a yi maka mutuwa, ko ɗanka ko wanka ko jikan ko kakan ko ɗan uwanka, maroƙi ba zai je ya jajanta maka ba. To me ranar ka da wannan?
A babu.
To saboda haka ina kiran ɗan uwana maroƙa, don Allah a daure, komai nisan dube, komai nisan gaisuwa, a daure a dinga halarta ana yi. Yawwa, kuma yi roƙo da kake ganin sa dan girmamawa ne, mutunci da daraja da ƙauna yi take sa ai maka abu. Ba za a yi maka tsoro, tsoro ya sa a yi maka abu ba, babu magana tsoro, sai dai ƙauna da kyautatawa da mutuntaka juna. To wannan shi ne.
To muna godiya, Hussein Nefa. A ƙarshe, saboda masu kallo su ɗaya tare da Hussein Nefa muke, ya kamata ka ɗan yi fanka ko? Allah ƙara Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. To mun gode.